Ba bana buƙatar komai a gurinka, mai girma gwamna. Wa'annan abubuwan nake so kawai ka tsaya ka duba. Ya mai girma gwamnan jihar Kano, akwai wasu jita-jita da suke ta zuwa, "Abba, tsaya da ƙafarka, Abba, tsaya da ƙafarka." Yanda kai watsi da su, kai biris da su, baka san suna yi ba. Mai girma gwamnan jihar Kano, kai watsi da su, baka san suna yi ba. Idan so suke yi su ce ka tsaya da ƙafarka, me yasa tun kafin a yi zaɓe baka su ce maka ka tsaya da ƙafarka ba? Sai yanzu da aka yi zaɓe za su zo suna cewa wai ka tsaya da ƙafarka. Ai da ƙafar wanda ka tsaya ka ci zaɓe, da ƙafarsa za ka ƙara tsayawa, shine kawai ci gaban ka a siyasa. Na biyu kuma, mai girma gwamnan jihar Kano, akwai mutane da yawa irin na jikinka ko inda fa har rayuwarsu sun bayar fa a kanka, kamar irin su Sunusi Oscar Popotu, su Sani Danja, irin su suna nan, wai nake da tabbacin mutanen ka ne na amana. Amma da ido na na gani Sunusi Oscar Popotu ya ce ya ajiye mukamin da aka bashi. A duba wannan lamarin, a kira shi a zauna da shi, me matsalar? Idan kana rasa mutanen ka na amana waɗanda suka tsaya rai da fata sai da suka tabbatar da cewa wannan gwamnatin ta kafu, idan kana rasa irin waɗannan, mai girma gwamna, za fa ka haɗu da waɗanda su an giza ka su kai ka su baro ka a yashi. Mai girma gwamnan jihar Kano, akwai titin Daɓai wanda ka fara har yanzu baka gama ba. Mutane suna cikin wani hali fa akan wannan titin nan. An fara shi, kullum ana aikin kamar ba za a yi ba. Sannan akwai titin Northwest wanda ake ta cewa za a yi, za a yi, za a yi, Northwest mara kwalta. Mai girma gwamnan jihar Kano, ya kamata a duba wannan titin. Idan girman Allah a yi wa mai girma gwamnan jihar Kano sharing din wannan bidiyon, na san zai gani. Kuma mai girma gwamnan jihar Kano mutum ne wanda in dai ya ga abu yana ƙoƙarin yayi, in dai ya ga abu na gyara ne yana gyara, tunda tara yake bai cika 10 ba.